Matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma babu siyasar da ke tafiya daidai sai da su. Musamman a siyasar Najeriya, dole a ambaci matasa a game da yadda a mafi yawan lokaci ake amfani da su wajen cimma manufa a siyasa, daga baya kuma sai a yi watsi da su. A yau, muna tare da wani matashin ɗan siyasar da yake da nauyin shugabantar wani ɓangaren jam'iyya da ta bayyana kanta a matsayin mafita daga tsohon salon yadda ake jan ragamar siyasa a Najeriya. African Democratic Congress, na dai san wannan sunan kun san shi. Shi ne shugaban matasa na ƙasa a jam'iyyar ta ADC, wannan sabuwar jam'iyya mai tashe a wannan lokaci. Jama'a, barkamu da zuwa sashen Hausa na Political Advantage Platform, wato PAP Hausa a taƙaice. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. Amma kafin mu dawo, kar a manta a yi subscribing a shafinmu na YouTube da ma bin duk shafukanmu na sada zumunta ta hanyar lalubar @PAPHausa. To masu sauraron mu, ko kuma in ce masu kallon mu, barkamu da dawowa wannan PAP Show na Hausa da muka fara yi sabo fil, wanda kuma insha Allahu za mu tafi tare da ku. Kamar yadda kuka ji kafin mu tafi wannan ɗan guntun takaitaccen lokaci, muna tare da babban baƙonmu na wannan mako, wanda shine Balarabe Rufa'i. Balarabe Ahmad Rufa'i, sunana Khadija Ahmad Rufa'i, to kun ga yayana ne. To muna tare da wannan babban bako, kuma ina da tambayoyi da yawa wanda za mu tambaye shi domin mu ji ina ADC ta dosa. Tunda ita ce yanzu ake ta maganar ADC, gashi gashi gashi. To yau dai za mu so mu ji inda zai warware mana zare da abawa. Malam Balarabe, barka da zuwa.
Yawwa, Hajiya Khadija.
To masha Allah, bara mu fara da batun jam'iyyar ku ta ADC wadda ta yi ikirari da matasa za ta tafi.
Na'am.
To kuma kai a matsayinka na matashin ɗan siyasa. Amma masu tsokaci fa sun ce ba ku da wani tsari akan haka da kowa zai gani. Haka mutane suke cewa. Shin me zaka ce a game da wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, assalamu alaikum. To, ita jam'iyyar ADC, gaskiyar magana ba wai jam'iyya ce kaɗai ba. Wato an shiga wani matsanancin hali a ƙasar nan, wanda bayan hawan wannan gwamnati mai ci a yanzu an shiga wahala, rashin tsaro a wasu guraren, wasu guraren an ɗan sami sauƙi kaɗan, wasu guraren kuma ya ƙara ta'azzara. Mutane talauci ya yi yawa, mutane ba sa iya kula da rayuwarsu, yara ana ta samun mashaƙo haka. To ƙasar sai ya zamana cewar duk wani mai hankali ya shiga damuwa, kuma ana neman mafita, kuma su gwamnatin da suke suna cewa su daidai suke yi. To saboda haka ADC haɗuwa ce ta 'yan Najeriya, jigajigan 'yan siyasa wanda suka daɗe suna yi, wanda ba sa zama guri ɗaya, kowa da ra'ayinsa, kowa da fatinsa, suka ga cewar kai, sai fa mun zo mun haɗa kai, amma idan muka ƙyale wannan abin ya ci gaba haka, to ƙasar nan za ta iya samun matsala. Saboda an ce mutumin da yake cikin yunwa, to mutumin da yake cikin fushi ne. Da Turanci ana kiran abin "a hungry person is an angry". To duk sai suka ajiye wannan maganar siyasa. Kamar yanzu mai girma Alhaji Atiku Abubakar, wanda ɗan siyasa ne wanda ya ba fi ƙarfin a ce Najeriya, ɗan siyasa ne a Afirka, kuma an san irin gudunmawar da ya taka tun shekaru ɗaru-ɗaru da suka wuce. Ga shi Peter Obi, wanda ya yi gwamna har sau biyu a jiharsa ta Anambra, ga su Rotimi Amaechi, ga su Malam Nasiru El-Rufai, ga su Tambuwal, wanda ya yi speaker, ya yi gwamna duka. Kuma dukkan suna da ra'ayi ne daban-daban, kuma kowanne yana da buƙatarsa. Suka ce to su sun ajiye duka wannan buƙatu, suna neman meye mafitar ƙasar nan ne. Haka zalika 'yan Najeriya wanda suke nagari, suke shugabantan ƙungiyoyi na cigaban al'umma, suke shugabantan wato ƙungiyoyi na addini, da shi kansa ɓangaren addinin gaba ɗaya suka haɗu. So saboda haka ita ADC ta fi ƙarfin a ce kawai political party, amma haɗaka ce ta 'yan Najeriya Da suke da kishin ƙasa, suke so su samar wa shi talaka mafita.
Eh, to amma duk a wannan bayanin da kai, ni ban ji inda ka bayyana cewar, tunda ni na tambaye ka maganar matasa da ake so a tafi da su a ADC, amma kuma ko a bayanin da kai na ji ka fa ambato min sunan manyan mutane, Atiku Abubakar, Peter Obi, duk ba yara ba ne. Wani tsari take da shi na cewar za ta tafi da matasa?
Ya shine dama zan zo gurin ne, kuma sai ke ƙara jaddada mu wanda kuma ya yi kyau. To saboda haka da suka zo suka haɗu, sai suka zauna suka tattauna, sai suka ce to ai mu wannan tafiyar tamu, wace jam'iyya ce muke za mu ɗauka duka mu shiga cikinta? Sai suka ce to su 'yan siyasa ne kuma sun san siyasa ba ta tafiya sai da matashi, sai da matasa. To a nemi jam'iyya. Abubuwa guda biyar aka yi ta nema a shekara kusan shekara 1 da wata 8 ake ta ƙoƙarin samun me mafitan nan, aka same shi a ADC. Amma daman abubuwa guda biyar ne suke nema. Na farko suka ce a nemi jam'iyya wacce take in an kira sunanta ba za a ce ai jam'iyyar Arewa ce ko kuma jam'iyyar 'yan kudu ce. Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce a samu jam'iyya wadda idan an kira sunanta ba za a ce a wannan ai jam'iyyar ai musulmai ba ce ko a wannan jam'iyyar Christian ce. Suka ce a nemi jam'iyya wacce take sunanta mai daɗin faɗa ne kuma kusa-kusa yake da lokacin in an zo zaɓe ba za a yi ta neman ta ba. Sannan kuma a duba wacce take da wata alama wacce kowa ba sai ka masa huɗu ba. Shi yasa ke ga wannan alama ta gaisawa ɗin nan ta ƙara fitowa. Sannan na huɗu suka ce suna son jam'iyyar matasa wacce ta ba matasa dama a cikin constitution ɗinta. Jam'iyyar W sun gane cewar su gaskiyar magana a wannan abin da suke buƙata, suna so su yi matasa mentorship, saboda sun amince cewar suna so su danka wa matasa shugabancin ƙasar nan.
To yanzu mu jira ganin matasa a matsayin 'yan
To saboda haka daman ita shi constitution na jam'iyyar ADC ya tanadi da mata da matasa, ya tanadi kashi 35 na matasa da kuma kashi 35 na mata. In kin haɗa kin ga kusan 70 kenan. To wannan ya ƙara qualifying ita jam'iyyar ADC. To kin ga ta inda matasa suka shigo kenan. Yana ɗaya da cikin dalilin da ya sa aka ɗauki jam'iyyar ADC, domin constitution ɗin jam'iyyar ADC ya ce kashi 50 na dukkan mukamai da za a yi, kowanne da ake zuwa a kaɗa kuri'a ko kuma wanda in an kafa gwamnati za a naɗa, kashi 50 matasa za a ba.
To amma yanzu me zai sa mu yadda cewa ba irin alƙawuran 'yan Najeriya da suka saba ji ba ne daga bakin 'yan siyasa na kawai daɗin bakin neman ƙuri'a, wanda ba kasafai suke cika alƙawuran ba?
Eh, abin da yake sa za ki yarda da shi haka, ai kin ga an yi shugabanci ne na riƙon ƙwarya yanzu, wanda shi Sanata David Mark, wanda ya yi shugaban majalisar dattijawa, shi yake shugabanci. Ga shi Chief Aregbesola, wanda shi ne yake sakatare, ya yi gwamnan Osun har sau biyu. Amma in kika duba yadda aka haɗa abin, duk sanda aka kawo wani babba mataimakinsa sai kiga matashi ne. Yanzu kamar shi Chief Aregbesola, akwai Hauwa, she is 27 years old, ita ce mataimakiyarsa, deputy national secretary. Tun da ake ba a taɓa samun wani tsari wanda ya ba matasa ya zama na mutumin babban mutum da ya gwamna kuma yake da wannan kima da shekarun aka bashi deputy ta zama matashiya, wacce kawai abin da aka tabbatar tana da shi shine integrity, shine kawai qualification ɗinta. Tana da ilimi, tana da integrity, kuma tana da ƙarancin shekaru. Haka shi kansa deputy publicity secretary da yake akwai shi Bolaji, ya yi minista, ya yi manya-manyan abubuwa, babban ɗan shi ne publicity secretary namu, amma aka ɗauki Jackie West aka sa ta a matsayin ita ce mataimakiyarsa. To saboda haka ko yanzu in kika je kika baje ban ƙwarya na mukamai da aka saka a ADC, za ki ga an raba biyu, kai matasan ma sun kai kashi 55, haka kuma matan su ma duka aka ba su dama. So saboda haka wannan ba maganganu ba ne na kawai faɗa, wanda kuma da aka zo ai an kai an kawo kafin hakan ta tabbata. Akwai wasu da suke ganin ai ba daidai ba ne, don me za a ba waɗannan matasan, me suka sani, me suka sai? Aka ce a'a, wannan fa tsari ne na yana kuma ɗaya da cikin abin da ya samu aka ɗau jam'iyyar nan don a ba matasan nan dama. Magana ce ta mentorship, ai mentoring matasan nan. Ok, mentorship da Hausa zai zama kamar a yi musu
Kamar a ɗora su akan hanya.
Yawa, a ɗora su akan hanya, yes, domin An zo daidai gabar da ake son su yawanci manyan 'yan siyasa nan, saboda shekaru, suna ganin lokacin su yayi, ya kamata su haƙura su ba matasa. Amma ba za su ba matasan kai tsaye ba, akwai buƙatar a yi musu mentoring, sannan kuma in an zo sai a sami shi wannan miƙawa na harkar da shafi mulki da siyasa ga matasa.
To, Najeriya ƙasa ce da ke da wuyar sha'ani a siyasance. Ina ga duk mun san wannan. Siyasar kuɗi tana ɗaya daga cikinsu, ko kuma 'yan siyasar da suka yi mulki shekara da shekaru sun ƙi haƙura, sai ɗan waken zagaye ake mana su. Wane canji jam'iyyar ADC za ta iya kawo wa 'yan Najeriya?
To, abin da yake Abin da yake akwai manyan nan an zauna da su kamar yadda na lissafa sunansu a baya.
Duba da kai kanka ka lissafa sunan wasu manyan a ciki.
Cewa to ga fa kundin tsarin jam'iyyar nan. Abin da yake a yanzu shine sai ki ga mutum ya zama gwamna, shikenan ya zama sarki, sai abin da ya ga dama, ba jam'iyyoyi ba su da wani tanadi da suka yi wa al'umma. Haka in mutum ya zo shine shugaban ƙasa, a'a, sai abin da ya ga dama, sai family ɗinsa zai kawo su ne za su zama, ɗansa ya zama kamar shine vice president. Haka dai abubuwa. Sai aka ce to fa wannan tsarin akwai abin da ake kira da turanci supremacy of the party, kamar yadda muka samu a jamhuriya ta farko da za ki ga shugabannin jam'iyya suna sama ga waɗanda suka ci zaɓe a wannan jam'iyyun. Akwai tanadin da ita party ta yi cewar to in ka fa zama ga abin da za ka yi. To jam'iyyar ADC akan wannan tsarin take. In kuma wanda Allah ya ba iko ya shiga, zai iya dubawa a cikin yanar gizo, ya yi googling constitution na ADC, zai gani babban makasudin ADC shine well-being of the citizens, well-being of the nation, shine motto. Motto ko shine wato abin da ake kafa abu a kansa. Duk wani abin da ya ci karo a tsarin mulki da zai ci karo da tabbatar da kyautata rayuwar ɗan ƙasa da kyautata rayuwar ƙasar gabaki ɗaya, to baya cikin tsari. Yanzu a misali, lokacin da aka zaɓi shugaba Tinubu, ranar da za a rantsar da shi ya ce ya cire tallafin mai. To mu a jam'iyyar ADC, a matsayinmu na matasan jam'iyyar ADC, akan kuma abin da muke kai, abin da kuma da a wannan lokacin da ya faɗa, da a wannan lokacin za mu ce ba mu yadda ba, saboda baya cikin abin da mu muka san cewa zai kyautata rayuwar ɗan Najeriya. Saboda subsidy a ko ina ana yin sa. Dama matsalar subsidy, kamar su yanda suka faɗa, shine cewar corruption, cin hanci da rashawa baya hanawa abin yi. To sai dai a yi maganin wannan abin, amma ba a cire ba. To saboda haka abubuwan da ADC ta tanada suna nan dalla-dalla a cikin constitution, kuma akwai kwamiti na mutum 50 da aka kafa wanda za su bi wannan abun su sauko da shi ƙasa dalla-dalla, kowane sector na wato tattalin arziki, a gaya za a tabbatar duk abin da za a yi an kalli yadda za a sami kyautatuwar rayuwa, ba irin halin yanzu da muka shiga kanmu ba. Kowa ya san cewar halin yanzu da aka shiga ciki, dole in ba a samu fita ba, to fa dole za a samu matsala.
To an yi 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya da sun sha cewa fa wa'adin mulki guda ɗaya za su yi, idan suka yi sun gama. To kuma za su matu kuma magance matsalar Najeriya, kamar irin su Amaechi da Obi, wanda 'yan Najeriya sun san hakan kamar baya yiwuwa, tunda kusan duk wanda ya wannan alkawarin baya cikawa. In ma ya ce ɗayan zai yi, yana wucewa ya yi guda biyu. Ku a ADC, menene naku alkawarin da zai iya zama abin amincewa idan aka zo batun irin wannan mulki ɗaya, wa'adi ɗaya zami da sauransu?
To ai mu a ADC abin da muke yaƙi da shi kenan. Mu muna shi sa na gaya miki, ai tun kafin a ɗauki jam'iyyar sai da ake la'akari da duka irin wannan abubuwa. Na farko, siyasar kuɗi, siyasar ɓangaranci, siyasar addini, siyasar san rai, su ne abin da aka fi ADC ta yi. Babban abin da jam'iyyar ADC ta sa a gaba shine wane ne zai zo ya zama na al'umma sun amince da shi, sun yadda da shi, sun zaɓe shi, ba tare da la'akari da kuɗinsa ba, ko addininsa, ko ɓangaren da ya fito. Yana ɗaya daga cikin abin da ake so a yanzu a cikin wannan gwagwarmayar a canja. Ko a halin yanzu mun san irin jigajigan da muke da su a cikin ADC, wanda mu kowanne a cikinsu yana da trust daidai gwargwado, yana da wato amincewa ta al'ummarsa da za su iya shugabanci. Amma babban abin da yake a tsakaninsu shine mu yanzu a wannan gargarar da muke, Najeriya ce a gabanmu. Idan ya zama za a zo a yi rigimar shugabanci, ni dole sai na zama kaza, dole sai na, to ai bata canza zani ba. Ina tabbatarwa da 'yan Najeriya da kuma duk wanda ya damu da ƙasar nan abin da take ciki, ADC Za ta fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa nagartacce, sannan kuma in ta fitar da shi zai yi alƙawurkan da aka ɗora a kundin tsarin jam'iyya, wanda in Allah yadda in bai wannan abun ba, mu 'yan jam'iyyar ADC za mu ce ba mu yadda da wannan tsarin ba.
To madalla, muna ji daga matashin ɗan siyasa Balarabe Rufa'i a wannan shirin namu na Pap Hausa. To amma kafin mu ci gaba za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkamu da dawowa wannan PAP na Hausa, wanda kafin mu tafi wannan kuɗin takaitaccen lokaci muna tare ne da matashin ɗan siyasa Balarabe Rufa'i, kuma inda yake warware mana zare da abawa akan wannan sabuwar jam'iyya tasu ta ADC da yadda ta bambanta da sauran jam'iyyun da muka sani a baya. Malam Balarabe, sannu da ƙoƙari. To bara mu ci gaba da watso maka tambayoyin da muke da su. Ka shirya?
Yeah.
To masha Allah. To ana maganar batun INEC da har yanzu ba su amince da sababbin shugabannin ADC ba, ciki ko har da kai. To wanda har yanzu ba su ɗora sunayenku kuma a hotuna da kuma hotunanku ba a shafukansu na yanar gizo. To yaya hakan yana ɗaga muku hankali?
To, kamar yadda nake yawan faɗa, ita hukumar zaɓe ta INEC hukuma ce wacce take da ƙima da kuma mutunci da kuma muhimmanci a ƙasa. Sai dai kash, tana mu'amala da ta'ammali da 'yan siyasa marasa kishi, marasa hangen nesa, wanda kullum 'yan siyasar Najeriya ƙoƙari suke su tanƙwara INEC ta bi ra'ayinsu. Kuma wani zubin sukan sami cimma nasara, wani zubin kuma ba sa samu. To mu muna ganin cewar wannan rashin ɗora sunaye na su waɗannan shugabanni, wanda ni na sani duka matakai da aka bi ana gayyata INEC. Akwai canje-canje da aka yi a kundin tsarin mulki na ADC lokacin da aka haɗa mitin na wato NWC, wato dukkanin wato hukuma mafi ƙarfi a cikin jam'iyya inda ake ɗaukan hukunci na gyaran constitution, wanda kuma duk wanda aka yi na san INEC sun zo, an gayyace su sun zo, kuma duk abin da aka yi suna gurin. Kuma wannan abu da ake yi na karɓan shugabanci da wasu suka zo suka karɓa, shi ma duka INEC sun zo sun shaida. So ni ina ganin kamar yanayin aikin gwamnati yakan ɗan ɗau lokaci saboda waɗansu gyare-gyare da za a yi. Ni na fi kallon abin a haka, ba wai INEC tana ƙin ta yi ba ne. Kuma ina ƙara kyautata INEC zato cewar za su yi abin da ya kamata. Kuma nake so in amfani da wannan dama in ja hankalin al'umma cewar ita fa dimokuraɗiyya gaba ɗayanta ba fa wai wani sha'ani ba ne da kana kwance a gidanka kana gefe za ka zaci cewa wai za a yi abin da kake so. A'a, dimokuraɗiyya ba haka take ba. Dimokuraɗiyya wani tsari ne kamar yadda su masana suka ringa ba da ma'anarsa kan cewa wani tsari ne na al'umma wanda ake yi don al'umma, wanda kuma da al'umma ake yi. In dai har al'umma na kirki za su ja da baya su bar abin tsirarun mutane suna so, ba za a taɓa samun yadda ake so ba.
To amma ka bayyana cewar a 'yan siyasa wani lokacin sukan yi yadda suke so da INEC. To banda tunanin kana tunanin okay a akwai matsala da INEC ɗin ta ɓangaren yadda suke bi da abu, kana tunanin akwai hannun watakila wasu 'yan siyasa ne da ya saka kuma aka ƙi ɗora hotunan ku?
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba. Amma dai abin da ya sa na san kuma cewar abin ba zai yiwu ba shine ai mu a ɓangaren mu na ADC kafin a zo wannan gaba duka an bi dokoki gaba-gaba wanda ya kamata a ce an tabbatar da wannan abu, kuma INEC sun zo sun yi riga sun shaida, kuma ana magana da su cewar wannan abu ba suna yi ba ne wai ko don a yanda suke muke magana da su suna yi ko don jam'iyya ce ta adawa ga gwamnati ba. A'a, akwai abubuwa da ake so a gama tabbatarwa da sunan doka, Sannan a yi wannan Amma muna sosai kuwa, sosai kuwa, wannan babu wani haufi a kai.
To amma kuna da yaƙinin za ku cimma nasara kenan. To amma 'yan siyasa kamar suwa kake tunani?
Ah, gwamnati mai ci a yanzu mana. Ba kya ganin yadda gwamnati mai ci a yanzu take bi jihohi jihohi tana takura wa gwamnoni suna komawa jam'iyyarta?
Au, takura musu kake ganin?
Takura musu take yi saboda mutanen ita siyasa ba mutane ne suka zaɓi gwamnonin ba. To su mutanen suna cewa ba sa so su koma, gwamnonin kuma suna komawa jam'iyyar. To gwamnatin da take haka ita ce kuma za ki tunanin ba za ta je ta takura mutanen INEC ba?
Me yasa za ka yi tunanin kuma za ta je ta takura wa mutane? Ai kaga su mutane ba daban ba.
Ba tunani ba ne. Haka abin yake ai. Ai duk wanda yake siyasa, ƙwarai kuwa.
Kana da yaƙini.
Ai duk wanda yake siyasa ya san gwamnati mai ci tana ƙoƙarin ta influencing ɗin mutanen INEC su yi abin da take so. Sai dai su mutanen INEC ɗin, wasu na kirki a cikin su ringa jajircewa suna faɗar cewar ga yanda abu shi sa yake da kyau kai in za ka yi abin ya zama na ka bi dokokin INEC ɗin don su su kare ka. INEC za ta kare kowane ɗan siyasa, amma sai ya bi doka. Amma kai ma ka san baka bi daman kai ka jawo kanka.
To a yanzu dai ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar ku ta ADC, wato Nasir El-Rufa'i, ya zargi gwamnatin Najeriya da biyan 'yan ta'addar daji kuɗi. Ya yi maganar ne da yawun jam'iyyar ku ko kuwa magana shi ta ƙashin kanshi?
To, kin san shi ma Nasiru El-Rufai ya riga ya yi gwamnan jihar Kaduna har sau biyu, ya yi kuma minista na wato ta birnin tarayya Abuja, kuma a lokacai da yawa ya samu kansa a irin wannan wato hali na ko ya biya kuɗi ko ya ƙi biya. So ni a tunanina, a matsayinsa na wanda yake da wato experience akan sha'anin abin da ya shafi harkar mulki da harkar tsaro, wataƙila ya gwada biyan kuɗin ne ya ga bata haifar da ɗa mai ido ba. Shi yasa ya zo ya ɗauki wannan matsaya cewar bai kamata a biya ba, kuma biyan ba shi da amfani. So shi a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon ministan Abuja, ni ina ganin cewar yana cikin irin mutanen da ya kamata a ce an tambayi shawararsu akan irin wannan. In kuma ya ba da wannan shawara saboda experience ɗinsa, ni ban ga laifinsa ba a kai. To amma a jam'iyyance ba a ɗau wata matsaya ta yadda za a yi da 'yan ta'adda ba.
To wannan maganar da yawunku yayi kenan?
Eh, a matsayinsa na ɗan jam'iyya da kuma a matsayinsa na tsohon wato gwamna da muke ganin yana da experience, a koda yaushe duk maganganun da zai yi, zai iya yin su a matsayinsa na Malam Nasiru El-Rufai ko a matsayinsa na jam'iyya. Wannan duka zai iya yi, ya danganta da yanayin da ya maganar. Amma dai a jam'iyyance a ADC ba a zauna an tattauna an ce ga matakin da za a ɗauka idan an hau gwamnati, tunda kin ga ba mu da gwamnati yanzu. In mun hau gwamnati Ya su waye?
Ba mu da gwamnati?
To ba Tinubu ne yake mulki ba?
Shi Tinubu ba gwamnati ba ne kenan?
A'a, ma'ana gwamnatin APC ce, ina magana gwamnatin ADC.
Awo, to.
Eh, mu in muka hau gwamnati za mu ɗau matsaya cewar ya za mu yi da 'yan ta'adda, ya za mu yi da unknown gunmen da suke a kudu, ya za mu yi da 'yan Boko Haram, ya za mu yi da kaza. Kowanne za a ɗau matsaya. In aka ɗauka kuma a gwamnatance, za mu kalli meye gwamnatin Buhari ta yi a kai. Kafin gwamnatin Buhari, mai Jonathan ya yi, mai Yar'Adua ya yi, mai Jonathan ya yi, mai Buhari ya yi, mai Tinubu ya yi, mu kuma me za mu yi, me mafita a ciki? To za mu ɗauka, wanda kuma ina tabbatar miki idan muka ɗauka, insha Allahu za a samu mafita.
To bara mu yi maganar wato maimaita tsofaffin 'yan siyasa. To a Najeriya dai sun gaji da yadda ake ta maimaita tsofaffin 'yan siyasa a neman takara a maimakon sababbi. To ku ADC kun ce kun zo da wani tsari na bawa matasa dama. To kuma banda wannan, a jam'iyyu na karɓar masu canza sheka ne muka ga daga tsohuwar jam'iyya zuwa sabuwa, har ma su ba wasu takara a cikinsu. To ta yaya ADC za ta bambanta da wannan kwabar? Tunda 'yan siyasa nan da ake magana daman dai su ne daga wani jam'iyya, kawai kamar suna suka canja. To ku menene naku wani tsarin da zai nuna ku ba haka ba ne naku?
Eh to, ina so mutane su gane wani abu ɗaya. Ko tsofaffi ne ko ba tsofaffi ba ne, Akwai abin da mutane suke mantawa. A yanzu fa maganar da muke fa, akwai fa matasa a cikin gwamnati. A halin maganar da muke yanzu. Idan ka duba, ka koma jihar ku ka duba, ka ƙididdiga, ka ga ciyamomin local government nawa ne matasa. Ni dai na san a jiha ta Kano yawanci matasa ne. Haka waɗansu jihohi da na leƙa na gani na gansu. Haka membobi na assembly duka da yawansu matasa ne. Sannan kuma wannan maganar tsofaffin 'yan siyasan da ake yi da yawa, ai suna nan da yawa, kuma kowa an san halinsa, kuma kowa an san abin da ya yi. Mu maganar da muke a ADC shine ba zancen hawa mukamin ba. Wane ne ya hau mukamin? Kuma ta wace hanya ya bi ya hau mukamin? In duk yau za a ba wa matasa mukamin ƙasar nan, amma a ce wasu mutane a gefe suke zaɓar su saboda suna ganin za su je su biya musu bukatunsu, ba shi da wani amfani. Mu abin da muke magana a ADC shine matasa su fito su jajirce, matasa na gari. Jam'iyyar ADC jam'iyya ce wacce za ta kalle ka a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka na mutumin kirki, na menene kake da shi da za ka tallafa wa ƙasar, ta baka takara kuma ka fito ka nemi sahalewa da amincewa mutanenka su zaɓe ka. Ba jam'iyya ce da wani kawai yana kwance a gida ba, saboda shi wai shi ne uban gida tukunna, zai ce a je a yi wane ko ana son sa ko ba a son sa. Abin da muke so mu canja kenan. So muna magana ne na canja tunani da tsarin yadda mutane suke kallon siyasa. A zo a kafa tsarin da yake cewar tsari ne na ci gaban al'ummar ƙasa, wanda duk wanda ya sauka daga kansa, ko kai matashi ne, ko kai tsoho ne, ko kai ma menene kai, za a ce maka ba a yadda ba ka dawo kan wannan tsarin. So idan aka dawo wannan, babu yadda za a yi tafiya ta yiwu. Waɗannan mutanen da ake cewa ana ta recycling ɗinsu da waye, ana da buƙatar su. Don su suke da experience. Su suke da experience.
To amma experience ɗin nasu.
Domin an gwada Experience ɗin yana da kyau. To amma kamar yadda kullum nake faɗa, ai ko Allah subhanahu wa ta'ala, ai akwai reward, akwai punishment. Ma'ana akwai abin da in kai Allah zai ce to ga wannan zai baka lada.
Zai ba da lada.
Wannan kuma in kai ga shi za ka samu hukunci.
Hukunci.
To mu a matsayinmu na 'yan Najeriya mun koma mun naɗa hannunmu. Idan zarar mun zaɓi shugabanni sai mu ƙyale sai abin da suka ga dama. Idan duk wanda muka zaɓa ko daga ina aka ɗauko shi, idan zai zo a ƙyale shi abin da ya ga dama, ba za a ce komai ba, to za a yi, zai ci gaba da abin da yake so, tunda ɗan adam haka zuciyarsa take.
To ku duka wanda kuka ƙara ɗaukowa tsofaffin kuka ƙara kawo wasu mutane ne da kuke ganin nagartattu ne kenan.
Ai Najeriya ta rabu biyu.
Za su
Yanzu an zauna an yanke shawara, manya na ƙasa da suke riƙe ƙasa kuma suke da ruwa da tsaki a ƙasa sun ware sun shigo ADC kan cewar su ba su yadda a ci gaba da tafi da ƙasar nan a haka ba. Shi ne na gaya miki gamayya ce ta al'ummar Najeriya. ADC ba kawai jam'iyyar siyasa ba ce, na waɗanda suke ganin abin da ake ba daidai ba ne, idan kuma an ci gaba da abin da ake yi za a samu matsala. Saboda haka ADC kamar jirgin Annabi Nuhu take. Duk wanda kika gani a ciki ya tsira, wanda kuma bai shigo ba shikenan, yawa kansa.
Duk wanda baya ciki bai tsira ba.
Yawa kansa.
Saboda nagartar ita ADC.
Saboda matsalar da aka samu al'umma a ciki na rashin tsaro da talauci da masifa da bala'i da ake ciki, wanda ake ganin idan an ci gaba a haka to ƙasar ma za a zo a yi rigima da hayaniyar da za ta iya hargitsa, saboda an ce mutumin da baya cin abinci, da ka fito baka cin abinci ka koma da ka sami iyalin ka ƙara fitowa haka, to komai zai iya faruwa.
Duk da dai tsofaffin 'yan siyasa su ne dai a ADC din, amma duk da haka jirgin Annabi Nuhu ne.
Ƙwarai kuwa.
Duk da su mutanen tsofaffin su ne dai suka ƙara dawowa.
Ai na gaya miki, Ai sun zauna sun yarda cewar dole su haƙura da komai. Ba kya gani daga gurare daban-daban suka zo suka da ai ba sa jituwa ko? To yanzu kuma sun zo sun haɗu sun ce za su jitu a samu mafita. Shine a jirgin Annabi Nuhu.
Ikon Allah. To a bara mu tambaya ta ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin: ta yaya ADC za ta kara da jam'iyyun siyasar da sun riga sun samu kafuwa, a yayin da ku kuma kuke neman tsayawa da ƙafafunku, tunda mun san akwai jam'iyyu da sun riga sun kafu? To ko ADC tana neman dogara ne da kamar fargabar da waɗannan manyan jam'iyyu ke da ita ne ta yadda za ta tsinci dami a akala? Abin da kuke so ku yi amfani da shi kenan?
To ai kika ce manyan jam'iyyu, su wanne ne manyan jam'iyyun siyasa? Daman da muna da PDP da APC. To yanzu kashi Yayin da aka ce mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bar PDP, a kusan kashi 70 na PDP sun tafi. Sun tafi da shi. Da sauran kuma jigajigai da suke da a PDP din, ga su nan kina ganin su, irin su shi Tambuwal da ake da shi a nan arewa, da sauran wanda suka fito daga kudu, kamar su jam'iyyar Labour Party da shi His Excellency Peter Obi ya fita da kusan kashi 90 na mutanen jama'a. Haka ga su jigajigai irin su shi former Attorney General Malami, su Rotimi Amaechi daga can ƙasashen South South, su Liyel Imoke, wanda duk sun yi gwamnoni na shekaru da sauransu, suka fita daga APC, sun fita da mutanen su ne ai.
To yanzu kana so ka
So yanzu jam'iyyar ADC, eh, jam'iyyar ADC ba wata jam'iyya mai ƙarfi da take da jigajigan mutane, kuma mutanen da suke da mutane a grassroots a Afirka gaba ɗaya kamar ta.
A yanzu haka.
A halin yanzu.
Yanzu a yanda kuke ɗin nan, yadda kuke PDP, as far as you are concerned, in ji Bature, PDP ta mutu kenan.
Kwarai kuwa.
APC ta mutu. Yanzu ku kaɗai ne masu ƙarfi kenan.
Yanzu mu kaɗai ne jam'iyyar da take al'ummar Najeriya suke da buri akan cewar idan aka zo aka haɗa kai za a iya samun mafita daga cikin wannan masifa da bala'i da ake ciki.
Ba wani fargaba a tare da ku a
Eh, akwai fargaba. Akwai fargaba. Dan fargaba akwai.
To, ta me?
Mutane har yanzu suna kallon cewar kamar yadda kika faɗa, waɗannan su ne dai wanda suke a da suka yi, yanzu wannan fargabar tana nan. Shine abin da aikin da ofis ina ni yake yi. Ƙoƙarin nuna mutane, musamman matasa, cewar abin ba haka yake ba. Shine aikin da akwai wannan fargabar, amma ni nakan zagaya saboda ni na yi magana da manyan nan. Ni mun zauna da su ɗaki da ɗaki mun magana cewar ku kun ga ku ne matasa, wannan abin da kuka ga muna yi, muna so ne mu ba ku mu muku handing over. Saboda idan muka tafi muka bar ƙasar a wannan halin da ake ciki, to mu muna ganin ƙasar ma ba za ta ɗore ba haka. Za a iya samun hayaniya da tashin hankali banda wanda muke ciki a ciki yanzu. So ku zo mu yi tafiyar nan, ga mukamai na siyasa za a baku da sauransu. To mu kuma damuwarmu shine ba wai mukaman a ba mu ba, za a ba mu ne mu ci gaba da yadda ake yi da. To shine kullum zaki ji ina faɗa cewa dole ko ma waye zo in yayi ba daidai ba, dole matasa mu tashi mu ce ba mu yadda ba. Message guda uku nake tafiya da su duk inda zan je. Na farko, manyan nan namu mun zauna da su, sun ce za su ba mu dama. Na biyu, ku matasa ku shirya kanku, ba wai kawai za a ɗauko mukami kawai don ka san wani a baka a je ka je kai ba. Na uku, manyan nan za mu zauna da su ga yanda muke so a yi, su amince, idan an zo ba za a yi haka ba mu ce ba mu yadda ba. Wannan shine kawai tsarin yanzu mu da muke kai.
To masu sauraron mu, babban tambayar a nan ita ce, shin sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta iya warware zare da abawar da suka sarƙe Najeriya don yin saƙa da farin zare? Lokaci ne kawai zai iya tantance wannan. Sai mu ce a madadin shi kansa wannan bakon namu na mako, wato Malam Balarabe Rufa'i. To a sai mu ce
Ɗalibi ne fa, kai ki sani a malamai su fara. Kana je ma malami na ki fito Tunda an ce ka zama malami
Kai ya ji. Ka zama malami shikenan ko? To kun dai ji daga bakin bakon namu na mako. To da haka kuma za mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi subscribing a shafinmu na YouTube da ma bin duka shafukanmu na sada zumunta ta hanyar lalubar @PAPHausa. A madadin kamar da na ce bakon namu na mako Balarabe Rufa'i ya ce ka in ce mishi malam. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i, mu zama lafiya.